Babban darakta a kamfanin Kannywood Yasin Awwal ya bayyana abin da ke tsakaninsa da fitacciyar jarumar fim Rahama Sadau.
Waje ɗaya, waje ɗaya. Waje.
Ana ta dai yaɗa jita-jitar cewa akwai alaƙa ta soyayya tsakanin daraktan da jaruma Rahama Sadau. Ya ce babu wata alaƙa ta soyayya a tsakaninsu, kawai dai shi ya kawo ta harkar fim ya kuma fara sanya ta a fim. Babban daraktan kamfanin Kannywood kuma shugaban kamfanin shirya fina-finai na UK Entertainment mai suna Yasin Awwal ya bayyana abin da ke tsakaninsa da fitacciyar jarumar fim Rahama Sadau. Ana ta dai yaɗa jita-jitar cewa akwai alaƙa ta soyayya tsakanin daraktan da jaruma Rahama Sadau, sai dai jarumin ya ƙaryata hakan, inda ya bayyana cewa ko kaɗan babu alaƙa ta soyayya tsakaninsa da jarumar. Yasin Awwal ya bayyana cewa shine silar zuwan Rahama Sadau masana'antar fim, domin shine ya fara kawo ta masana'antar, sannan ya fara sanya ta a fina-finai.
Waje ɗaya. Waje.
An tattaro inda jarumin ke cewa soyayya tsakanina da Rahama Sadau babu ko kaɗan, ni na kawo Rahama Sadau Kannywood, ni na fara sa ta a fim, tun daga lokacin da na fara sa ta a fim muke da kyakkyawar alaƙa har kawo yanzu, kuma babu wani abu da zan ce ta yi mini na rashin kyautatawa. Tana mutunta ni, tana bani daraja, ina zama da ita sosai, muna zama mu yi shawara. Don yanzu kafin ma in fara waya da kai na daɗe ina magana da ita ta waya, duk da cewa tana Saudiya. Alaƙar da ke tsakaninmu mutane suke gani kamar soyayya ce a tsakaninmu, amma ba haka ba ne, in ji fitaccen darakta Yasin Awwal.
Fara kafin ya karye a sha wuya. Waje